Wanda kuka sani mai sirrin ma'aurata. Ina faɗakar da ku a wannan zango mai albarka, ina da wata babbar baƙuwa ga ta nan a gare ni.
Sunana Sa'adatu Usman, wacce aka fi sani da Aji Ƙamshi.
To me ya kai ki game da wajena da kika zo kika tattako tun daga garin Adamawa kika zo gare ni? Me ya baki sha'awa?
Gaskiya abubuwa da yawa ma sun bani sha'awa a tare da kai, da kuma yanayin yadda kake tafiyar da mu'amalolinka da gyara mata sosai. Ina yawan bibiyan social media, shine har Allah ya sa na ci karo da kai.
Na Auratayya TV kenan.
Na yauwa, na Auratayya TV, wanda ina ta dai bibiya sai na ga yadda kake gudanar da mu'amalolinka, gaskiya abin ya bani sha'awa.
Na'am. Gaskiya.
Kuma sannan ni ma ina goyon baya 100%, shine na zo tare da ni ma in taimaka in ba mata 'yan uwana gudunmawa game da tsafta da ƙamshi, abu ne mai amfani. To abu dai ni dai na farko da zan ce, ina janyo hankalin ku mata gare ni, matan aure, zawarawa, 'yan mata, saboda yanzu duk an riga an zama ɗaya, mu'amalayyar mu dai gaba ɗaya duk ta zama ɗaya. Magana ce dai ta fanni ƙwaya ɗaya, ita ce ƙamshi. Wani abu da zan fahimtar da ku mata, duk tsaftar mace in dai ba ta mu'amala da ƙamshi.
To me yake kawo matsalolin mutuwan aure da za ki ga aure yake yawan mutuwa a ƙasa da sauransu?
Eh, Tabbas akwai dai na farko ni dai abin da dai zan dai iya ba da shaida a kai, kuma abin da ma da kuma fahimta ta abin da ta bani.
Na'am.
Dai na farko, ka ga dai namiji a rayuwa yana son kulawa kuma yana son tsafta. To namiji ya dawo daga kasuwa, ya je ya sha wahalarsa, ya dawo ya zartar da gida nan can nan can, ga mace jagaje jagaje, kin zo yi mishi sannu da zuwa, jikinki duk yana tashi. Gida duk ƙazanta, babu ƙanshin turaren wuta.
To ai kuma matsala ɗaya, mazan ne da ba sa tallafa wa matayensu ake kawo wannan kwamfesan matsalolin. Kin ga mace wata lokacin da za ta yi kwalliya a kowane lokaci za ki ga namijin baya yabawa, ko irin ya sadu da ita baya yabawa, ko irin abinci ma yayi daɗi yayi santi ba zai taɓa yawa ba. To kina gani yau da kullum yau da kullum da take za ta gani in ta yi ma baya burge ta menene. Kin san mace ƴar lallashi ce a kowane lokaci. Tana so mai gidanta a kullum ya dinga lallashin ta, iya burge ta, tana jin daɗi a kowane lokaci. To mazajen ba sa yi. To kin ga wannan irin problem ɗin wannan abun, za ki ga mace gwiwanta yayi sanyi. To ko ta yi kwalliya ma ba lalle ya yaba ba. To me za ki iya cewa maza akan game da wannan abu?
To abin da dai zan iya cewa maza, gaskiya kai ma ka yi magana a nan. Ya kamata su ma maza su dinga ba matansu wani kulawa na daban. A duk lokacin da ka tsinci matarka a cikin wani yanayi, za ka zo ka same ta, ka tambaye ta mecece matsalarta. Sannan kuma idan dai ma abin yi ne wanda bata da shi, wanda kuma ka san kai ma akwai abin da kake so ta dinga yi maka ba tare da tana yi ba, kuma iyakacin ƙoƙarinta tana yi, ya kamata ka zo ka fahimtar da ita, eh wance ga abin da nake buƙata ki dinga yi min, sai tayi ƙoƙari ta gyara. Idan kuma yana ganin wahalhalu duk sun mai yawa, yayi wannan yayi wannan, sai ya bata fuska yadda za ta nemi kuɗi. Ai a cikin gida ma ai mata suna sana'a. To in mace yauwa, to shi ɗin ne yanzu abin da nake fahimtar da kai, sai ya taimaka mata ya bata wani abu wanda bai.
Su dogara da kansu. Ai to sai namijin ya tallafa mata. To wata bata san irin sana'an da za ta dinga yi ba wanda zai kawo mata kobo da sisi wanda za ta dinga samun kuɗi a sauƙaƙe. Wanda irin sana'a kike gani za ki iya ba wa mata gudunmawa wanda za su yi a sauƙaƙe su dinga yi su dogara da kansu, ba wai sai sun dogara da mai gidansu ba, sai kiga an zauna lafiya?
Ni dai gaskiya shawara ta a nan, kamar ni yanzu a kaina, yanzu ni bani da wata sana'a da ta wuce kayan ƙamshi.
Na'am.
Shi isa ake kirana da Aji Ƙamshi.
Gaskiya ne.
Yauwa, ina yawan mu'amala da irin na sassaida kayayyakin ƙamshi, kuma kai ma bari ma in ɗan ba da tarihi na kaɗan, don a lokacin da na ɗan fara zuwa nake ina ɗaukan na mutane, sai in ɗora riba ta in siya.
Na'am. Na'am. To ai kuma baki san wani abu ba, wani baya shi ƙanƙantan abu, duk mutum da zai iya dogara da shi, ba wai lalle ka ce kana da bunƙasan kaya da dama ba za ka ce wai dole sai ka samu kuɗi ko ka ƙaramin abu in kana yi abubuwa da shi, sai ki ga mace ta dogara da kanta. Wani abun ba lalle sai ta tambayi mijinta ba, za ta ma kanta ta ma yaranta. Kuma irin kayan kwalliyan nan da abubuwan da ba za a rasa ba, in tana yi shi ma zai dinga jin daɗi, sai ki ga iya ƙaunanta a kowane lokaci. Amma yawan bani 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 nan shi yake kashe matsalolin aure. To me za ki iya cewa mata ya kamata su dogara su tashi da kansu su nema, saboda yawan bani bani shi yake kawo matsalolin aure?
To shine ai abin da nake kan fahimtar da kai kenan. Sabida yadda nake ba da labarin kaina, ka ga ni ma haka da kaɗan, kamar yanzu misali yanzu a ce ni da kai muna ɗan sabawa haka kaɗan.
Zan zo ɗan shagon kakan na ɗan iya karɓan turaren wuta, ɗan turaren jiki.
To kuma ai kuma baki san wani abu ba. Akwai wata magana da nake so na tambaye ki. Me yasa mata abu za ki ga namiji iya kule-kulen neman mata a waje? Kasancewa ta farko ga matansa a gida tana da kyau, tana da nagarta, ta fi ta wajen ma kyau da nagarta da komai, amma me yake kai idonsa wajen nan? Dalilin abin da yasa nake miki wannan tambayar, za ki ga ko rashin iya kwanciya ne ko irin menene ne, ina so in yi yarjejeniyar bakin ki.
To magana ce dai a dunƙule, amma za ta iya ba da fassara guda biyu. To na farko dai, mace wani sa'in idan dai har bata san launin yadda za ta dinga kwanciya da mijinta ba, shi ma yakan sa namiji ya nemi mace a waje. Na biyu kuma tsafta. Idan mace tana da tsafta a kodayaushe, duk lokacin da mijinta ya zo ya tunkare ta, kai ko wucewa ta zo yi kusa da shi, in ya ji ƙamshi ko ba shi da sha'awarta, sai ya ji ya yi sha'awarta. To amma majorityn mu mata akwai, to ko da shike yanzu kai ya ɗan waye ba kamar da ba. Yanzu dai alhamdulillah ana ɗan samun ci gaba, ana ɗan samun ƙaruwa, amma ni dai ina ba da shawara a kodayaushe mace ta dinga zama cikin ƙamshi da tsafta cikin gidanta, tun daga ƙofar gida, mai gida yana shigowa yana
Sai dai ta dinga garzayawa wajen Dr. Muhammad.
Ta dinga garzayawa wajen Dr. Muhammad Sudan, tana zuwa siyan kayayyaki, ga su nan, menene babu, turaren wuta, gyaran jiki, humura, ba abin da babu. Gaskiya na yaba da Dr. Ahmad Sudan. Mata 'yan uwana, duk wadda take da buƙatar gyaran jiki kuma wadda take samun matsaloli zama tare da mijinta, to ta zo gun Dr.
Kuma me yasa wai maza suke son box a tattare da su? Me yasa mata da ba sa gyarawa?
To, wannan kuma ka zo da wani zance. Ka san majority wani namijin Allah ya yi shi ne yana da buƙatar box. To amma kuma sai wasu matan su kuma suna ganin haihuwa wai ba da zarar mace wai ta haihu sai ta mai da kanta tsohuwa, kuma haihuwa ba ta tsufar da mace.
Sai dai mace ta
Sai dai mace ta tsufar da kanta. To idan kuma ta rasa yadda za ta yi ta gyara kanta, to ina daɗa jawo ra'ayinku ku zo wajen Dr. Ahmad Sudan, insha Allahu rabbi komai zai zama daidai.
To ina muke fatan alheri da irin gudunmawar da kika bani wajen kin zo wajen Dr. Ahmad Sudan. Masu kallon mu, za mu tsaya a nan wajen mu dasa aya. Ina muku fatan alheri. Duk macen da take so ta zo wajen Dr. Ahmad Sudan za ta samu inganci, waraka wanda za ta samu sauƙi a cikin minti 2, za ta janyo hankalin mai gidanta a zauna lafiya. Ina muku fatan alheri. Ku dinga bibiyan Auratayya TV, za ku dinga samun nishaɗi a kowane lokaci. Ban san ko za ki iya dasa aya a nan ba. Ni dai iya magana zan yi, mu haɗu a zango na gaba. Ban san ko ke za ki iya wata magana ba cikin
Ni ma babu abin da zan iya cewa, amma dai a koda yaushe dai ina daɗa jawo ra'ayin ku ƴan uwana mata, ku zargayo zuwa wajen Dr. Ahmad Sudan. Ina muku fatan alkhairi. Allah ya sada mu wani lokaci.